الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 25 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 12 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 199. In ba manta ba, wancan makon da ya wuce mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 1060 daidai. Da haka kuma shine ƙarshen babi, da haka za mu shiga sabon babi. Mala ya ce kitabun nazari, littafin da yake bayani akan hukuncin bakance. Bakance shine mutum ya ci alwashi, in Allah ya yi mun kaza ni kuma zan yi kaza. Bakance abu ne mai kyau ta fuskar cika shi, ba ta fuskar yinsa ba. Yinsa ba a so, amma kuma cika shi yana da kyau. An gane ko? A ƙur'ani Allah bai ce a yi bakance ba, amma kuma ya ce a cika bakance. Ya yi umarni da cika bakance kuma ya yabi masu cika bakance. A cikin ayat suratul Hajji ya ce waliyufu nuzurahum waliyatawafu bil baitil atiq. Su cika bakancansu kuma su yi ɗawafi ga ɗaki ‘yantacce. Kaga su cika umarni ne na a cika, amma ba umarni ne na a yi ba. To haka nan a cikin suratul Insani ya ce yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakancansu saboda suna tsoron wani wuni da sharrin da zai faru a cikinsa ba makawa, shine ranar tashin alkiyama. To cewa suna cikawa nan ma ba ca aka yi su yi ba, yabo ne na masu cikawa in sun yi. Ina fata an fahimci wannan. Domin akwai abin da shari'a asali ba ta so ka yi, an gane ko? Amma kuma idan ka yi, to hakan kuma ka kiyaye yin na iya jawo maka falala, na iya jawo maka ɗaukaka, kamar yadda za mu ji ta fuskar hadisai insha Allah ta'ala. To da ka babin ko littafin da yake bayani akan bakance, yana daga cikin ka'idojin bakancen nan ba a yin sa a cikin saɓon Allah. La nazara fi ma'siyatillah, haka annabi ya ce. A wani lafazin ya ce man nazara ay ya'si Allah fala ya'sihi, duk wanda ya bakancen saɓon Allah to kar ya cika. Mutum ne wani alwashi, in Allah ya mun kaza, sai misali ya sai wa mashayan giya giya sun sha kyauta, to kaga wannan ai saɓon Allah ne, ba za ka cika ba. Ko kuma in Allah ya biya mun buƙata kaza, to sai na yi shekara ban yi magana ba, to waye ce? Ina fata an gane. Da haka duk abin da shari'a bata ce ba, bata yadda ba, to ba a bakance a kansa kuma ba a cikawa ko an yi. To haka nan ba ka yin bakance na za ka yi sadaka ko kyauta da kayan wani, abin da ba naka ba, ka ce idan Allah ya cika min bakance na kaza sai na yi sadaka da keken alaba da lada. To kaga keken alaba da lada ba naka ba ne, ko mashin ɗin alaba da lada ba naka ba ne. Da haka manzo Allah ya ce man la nazara libni adama fi ma la yamliku, babu bakance akan ɗan adam cikin abin da ba nasa ba. Ko Bahaushe ya ce ma kyauta da abin wani mugunta. Waɗannan da ire-irensu su ne ƙa'idojin bakance. Da haka wannan su za su zama shimfiɗa da mabuɗi ga wannan kitab da malam ya sa. Babun al'amru bi qada'in nazari, babi na farko shine babin da yake umarni da a cika bakance. Hadisi mai lamba ta 1061, hadithu ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Yace anna Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad dan Ubadata radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, Istafta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi fatawar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya zo ya nemi a yi masa fatawa, ya yi tambaya. Kamar yadda Allah ya ce yastaftunaka fin nisa'i qulillahu yuftikum fihinna yastaftunaka fil kalala, ko haka ne? Qulillahu yuftikum, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Da haka dai ana neman fatawa a wajen Allah, ana neman fatawa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ake neman fatawa a wajen Allah shine ka tambayi manzon Allah, shi kuma sai Allah ya ba da amsar ta hanyarsa, shi kuma sai ya gaya maka. Amma kai baka isa ba ka nemi fatawar Allah kai tsaye. An gane ko? Domin wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allah illa wahayan. Ba wani dan adam da ya isa Allah ya magana da shi gaba da gaba sai ta hanyar wahayi. To wahayi ko annabawa ake wa. Aw min wara'i hijabin, ko su annabawan in Allah zai musu magana in ba ta hanyar wahayi ba to yakan yi ne ta shamaki, ya zama ba gaba da gaba ba, yayi magana suna ji ba tare da suna ganin sa ba, irin yayi da Annabi Musa alaihi salam. Duk maganar da Allah subhanahu wataala ya da Annabi Musa, Musa bai ga Allah ba, ya nemi ya gan shi ya ce ba za ka ganni ba. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani. Kaga ya nuna maganar ake babu kallo. To shine aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya ilayhi bi iznihi ma yasha, ko ya aiko dan aike, shi dan aiken sai ya gaya maka abin da Allah yake so ka sani. To shine mu kenan matsayin mu, sai dai annabawa su rinka gaya mana ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce. Kamar lokacin da Banu Isra'ilawa suka tambayi Annabi Musa game da wanda aka kashe musu, ta yaya za su yi su gane wanda ya kisa, shi kuma Annabi Musa sai ya tambaye musu Allah. To shine sai Allah ya ce ka ce da su ga yadda za su yi su gano wanda ya kashe musu dan uwa, su yanka sa. Shine wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tuma qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Kaga yanzu Annabi Musa shine dan tsakiya, su tambayi Annabi Musa, amma asali Allah suke so su tambaya, to amma ba su isa ba su su tambayi Allah gaba da gaba. Amma sun tambayi Musa, shi kuma Musa sai ya tambayi Allah, shi kuma sai ya ce to ce musu kaza. An fahimta ko? To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa neman fatawa a wajensa. Shine istafta Sa'ad ibn Ubada ya nemi fatawa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ya ce inna ummi matat, mahaifiyata ta mutu, wa alaiha nazarun, kuma ta mutu da nauyin bakance a kanta. Ma'ana mutum ne ya yi alkawari zai yi kaza, sai kuma ya mutu bai yi ba. In Allah ya yi min kaza zan yi kaza, sai Allah ya yi masa, shi kuma sai bai cika ba, sai kuma ya mutu. Ita mahaifiyar Sa'ad bin Ubada wannan shine abin da ya faru gare ta. Ta yi bakancan za ta yi azumi in Allah ya biya mata buƙata iri kaza da iri kaza. To daga wannan lokaci tunda buƙatar ta biya, azumin ya zama bashi a kanta. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin abin da mutum zai rinka rubutawa na wasiya, hatta bashin da ke tsakaninka da Allah, ba sai bashin da ke tsakaninka da mutane ba, domin bashin da ke tsakaninka da Allah ma shi ya fi cancantar ka biya, shi ne na farkon wanda ya fi kamata ka rubuta. To in ka ce Allah in kai min kaza zan yi kaza, sai yayi ma ba kai masa ba, to yana bin ka bashi. Ka rubuta a littafin wasiya ne wa Allah alkawari in yi min kaza zan yi kaza, kuma yayi min, insha Allahu ni ma zan yi. To in ka yin sai ka goge, in baka yi ba ka bar shi a rubuce, magada in suka zo suka gani to sun san cikin masu bin ka bashi akwai Allah. To shine shi Abu Sa'ad bin Ubada ya zo ya tambayi Annabi, mahaifiyata ta mutu ana bin ta bakance. Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi iqdihi anha, iqdihi anha, biya mata wannan bakancen da ake binta. In na azumi ne yi mata, domin shi azumin bakance ana rama shi, kuma ana rama shi ne a matsayin me? Azumi. Azumi. Amma azumin farilla na Ramadana da ka sha baka biya ba sai ka mutu, to shi ba azumi ake biya maka ba, ciyar maka ake yi. Ina ba ta an fahimta. Wannan shine fatawar sahabbai. Sau da dama mutane zaka ji suna tambaya, mahaifiyarmu ce ta mutu ana binta azumi, za mu gararraba ne mu biya mata? Ba a biyan azumi na Ramadana ga mamaci in ya mutu da shi A matsayin azumi, sai dai a rama, a ciyar masa. Azumi 10 ake bin mahaifinka, ya rasu bai biya ba, ya ciyar masa mutum 10. Azumi 5 ake bin mahaifiyarki, ta rasu bata biya ba, ciyar mata mutum 5 in dai na Ramadana ne. Amma in na bakance ne, to azumin za a yi mata dolen dole. Ina fata an gane wannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Wasaya, babu ma yustahabbu liman yatawaffa ko yutawaffa fuj'atan ay yatasaddaqu anhu wa qada'u an-nuzuri anil mayyit. Babi na biyu, babun nahi anin nazari wa annahu la yaruddu shay'an. Babin da yake bayani akan asali shari'a ba ta son a rinka bakance. Kun ga abin da na gaya muku a farkon karatu ko? Shi bakancan asalinsa ba a so, amma in ka riga ka shiga, to kuma cika shi ana so. Ina fata an gane. Kamar abubuwa ne na taɗawu'i, na nafila, asalinsu ba wajibi ba ne, amma in ka shiga su kuma ba a son me ka ɓata, sai ka cika. Yanzu mutum yana azumin nafila, kawai da rana sai ji yunwa yunwa, bari in karya. A'a, asali dai da baka ɗauko ba ba dole ba ne, amma tunda ka ɗauko, cika. Saboda Allah ya ce wala tubdilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukanku. To ko kana tsaka da azumi ka karya, wannan ɓata aiki ne, wannan ɓata aiki ne. Kyauta asalinta ba dole ba ne, amma tunda ka riga ka yi, to shikenan. Ka ƙwace, wannan kuma laifi ne. Duk mun karanta a hadisai a baya ko? Manzo Allah ya ce mutumin da yake kyauta ya koma ya ƙwace, kaskanci hakan yake ja masa, koma baya hakan yake ja masa, zubar mutunci hakan yake ja masa. Kamar misalin kare ne da yake amai ya biya lashi, wannan ba kazanta bace? To haka munin abin yake. To da haka shi bakance asalinsa ba wajibi ba ne, amma idan ka yi, ana so ka cika. Cikawar ita ce a basso sama da yin. Da yawan mutane sukan ɗauka cewa sai da bakancensu Allah yake biya musu buƙata. To wannan shine kuskuren, shine abin da ake so ka gyara, ka gane. Kar ka ɗauka cewa sai ka ce Allah in kai mun kaza zan maka kaza sannan zai maka. A'a, shi tuntuni ƙaddararsa ta riga ta riga fata. In ya shirya zai maka, ko kai bakance ko kar kai, zai ma. Ina ba ta an gane. To da haka dai mu sani cewa shi bakance baya canja kaddara. Kuma idan Allah bai kaddara zai maka abu ba, sai kai ta bakancen bai ba, saboda bai kaddara zai ba. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Domin shi Allah yana yin abin da ya ga dama. Shi ba a bashi cin hanci dan yayi aikin sa. In ya so zai yi, in bai so ba kuma fa ba zai ba. To amma sai dai ta hanyar addu'a da rarrashi da fadanci da kankan da kai, to yana sa sai Allah ya biya maka buƙata. Hadisi mai lamba ta 1062, hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala, Abdullahi dan Umar ya ce, nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anin nazari, annabi ya hana yin bakance. An gane ko? Malamai suka ce ai an aqadin nazari aw iltizamin nazari, manzo Allah ya hana kudirce cewa da bakance Allah ke biyan buƙata. Haka wasu malaman suka fassara, suka ce ba bakancan annabi ya hana ba, a'a, riya cewa sai da bakance buƙatar za ta biya. Domin shi Allah subhanahu wata'ala yana da hikimomi masu tarin yawa. Wanda yake zaton sai da bakance Allah zai biya masa buƙata, sai Allah ya ƙyale shi, ya daina biya masa buƙata, sai ya bakancan. To shi kuma a tunaninsa sai ya ɗauka bakancan ne ke sa buƙatar ta biya. To irin wannan bakancan da wannan niyyar ba a so. Da haka mu gane, mu waye, bakance ba shi yake sa Allah ya biya buƙata ba. Idan ka ɗauke shi a matsayin kawai ibada za ka yi kuma ka roƙi Allah, to Allah na iya biya maka buƙata ta wannan hanyar. Amma fa ba sai da wannan ba, kuma ba wannan ɗin ne yasa ba. In kaga buƙatar ta biya, daman tun fil azal ya kaddara zai biya wannan buƙatar. Da haka mu waye da wannan. Kamar abin da waɗansu ke ɗauka ne yanzu, sai ka yi addu'a, sai ka yi saukar Ƙur'ani. A'a, saukar Ƙur'ani ibada ce mai zaman kanta, ba ta da alaƙa da dole sai ka yi ta sannan za ka yi addu'a. Addu'a ma ibada ce mai zaman kanta. To amma wani ya saba duk wata buƙata da ya shiga a rayuwa sai ya ce sai an masa saukar Ƙur'ani, har sai a rinka jin kamar addu'a ba ta amsuwa sai da me? Sai da saukar Ƙur'ani. Ba inda Allah ya ce haka. Saukar Ƙur'ani ibada ce mai zaman kanta, addu'a ibada ce mai zaman kanta, ba inda aka ce dole sai ka haɗa su. Kamar wani ne zaka ga ya dage shi ba zai yi addu'a sai ya je umara. Umara ibada ce mai zaman kanta, biyan buƙata kuma a ko ina Allah yana yi.
Ka je umararka da nufin zaka bauta wa Allah, kuma kai addu'a, falillahi alhamdu. Amma kar ka ji cewa wai daga garinku addu'a ba za ta biya ba sai ka tafi umara. Yo, mutane nawa suke da ikon zuwa umara? Mutum nawa Allah ya biya wa umara ko iya faɗin garinsu bai taɓa zuwa ba? Yanzu za ka samu wani abu da ake bani labari yanzu, 'yan mata irin wanda suka daɗe ba su yi aure ɗin nan ba, za ga wasu ba ma wadata ce da su ba, amma za a yi ta asusu a tara kuɗi a tafi umara wai a je a roƙo miji. To kuma wani abu da ake bani labari yanzu kuma yana faruwa, auratayyar da take ta faruwa yanzu kuma a can ake kullota. To kaga Allah ne yake mu'amalantar mutane da irin ni nufinsu da abin da suka zace shi da shi, saboda shi Allah haka yake. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu. Duk inda bawa na ya zace ni, to sai in bi da shi a haka. Idan kana tsammanin Allah zai biya ma buƙata, zai biya, sai kaga ta biya. Amma kana jin ba zai biya ba sai kayi kaza, sai ya barka sai kayi kazan sai ya biya, saboda ya tafi da kai da irin hankalinka da irin tunaninka da kuma ƙudurin zuciyarka. To amma idan za a zo a yi maka fiɗa ta shari'a, za ka gane cewa waɗannan abubuwan zaman kansu suke. Manzo Allah bai taɓa riƙe wata addu'a ba ya ce sai ya je maka zai yi ta. A ko ina addu'a yake yi. Kuma bai taɓa cewa ba sai kun je maka za ku yi addu'a, bai taɓa faɗa wannan ba. Bai taɓa cewa wani sahabi buƙata kaza da ta dame ka yi takanas ta Kano ka tafi maka ka roƙa ba, ba inda ya taɓa faɗar haka. Wannan yana daga cikin abin da ake kira da fiqhu du'a, fiqhu na addu'a, wanda da yawan mutane ba su fahimci ma menene addu'a ba, ya sirrin addu'a yake. Shin wai ita addu'a zafin nema ne ke kawo samu? A'a, ana so mutum ya zama mai nacin addu'a, amma ya tsaya a matsayar da shari'a ta ajiye shi. Idan shari'a bata ce yi kaza ba, kar ka yi, kar ka ɗauka yin wannan shi zai sa Allah ya baka. Shi yasa da yawan mutane yanzu in suka ce malam a bani addu'a, in ka gaya musu ta annabi, wanda ita kuma sirrin addu'ar annabi zaka ga kaɗan ce mai amfani, ta yadda da balarabe da mai koyan larabci da wanda bai iya larabci ba in ya sa kansa a wuni ɗaya zai iya ta. Amma mutane sun saba sai a ba su wurdi mai tarin yawa, sai ka yi kaza adadin kafa kaza, sai ka yi kaza, sai an miƙe tsaye, sai an zauna, sai an ɗora hannu, sai an ɗau ƙur'ani an ɗora aka, sai an buga a ƙar. Duk wannan shiriri ta banzar da kake gani ana yi, shiriri ta ce wallahi ba gaskiya ba ne ba. Domin daga ƙin gaskiya sai ɓata. Gaya mana ranar da manzo Allah ya taɓa ɗaukan Ƙur'ani ya ɗora aka dan zai yi addu'a. Gaya mana ranar da manzo Allah ya taɓa karanta wata aya ya buga a ƙar. To kuma sai Allah ya ji tsoron ka saboda ka buga a ƙar ya biya ma buƙata? Tsoron ka yake? Abin da annabin sa ya zo shine to, amma in kai mahaukaci ne sai ya tafi da kai a haka. An tambayi Malam Ibrahim Khalil. Yana magana akan maganin bature da maganin gargajiya. Ka san maganin gargajiya ne old modern. Sai a ce ka zo ka cika tukunya kai ta sha, in ruwan ya ƙare ka ƙara ruwa. Sai dai ce kuma malam ana yi ana warkewa, ya ce to ai saboda mahaukaci ne kai Allah ya baka haka. Mai hankali ya za a ce masa kawai in ya ƙare ya ƙara ruwa, in ya ƙare ya ƙara ruwa, hauka kake yi? Yanzu mahaukaci sai ya sha kwata kuma sai ya rayu. Akwai mahaukacin da na sani gayan tuwo zai zo da shi kwata mai ɗoyi irin wacce agwagwa take farar ɗin nan, wallahi da ita zai rinka karyar gayan tuwonsa yana cinyewa sai ya cinye. Kuma wallahi a unguwanmu lokacin da na san shi ban san wani mai lafiyarsa ba. Kirɓe ɓanƙato in ya rufa da kai a guje sai ya kama ka. Amma wallahi haka yake rayuwa saboda mahaukaci ne, wannan ita ce miyarsa, sai Allah ya bashi ya rayu a haka. Amma kai yanzu ko da wasa mai hankali je ka ka dangwali daidai da kan allura ka lasa ka ga yadda Allah zai da kai. An bani labarin wani mai arziki da almajiri ne, ya ci gajala irin tuwon nan da ake damawa a tsangaya, a haɗa da miyar kuka da miyar taushe da miyar kuɓewa da tuwon masara da tuwon dawa da tuwon shinkafa, duk a dama a ƙara kanwa a ci haka. To shi da ya ci gajala kenan. Daga baya sai Allah ya masa arziki. Da Allah ya masa arziki shi ma a gefen gidansa ya sayi wani kango sai ya aje almajirai a wajen. Wata rana kawai ya fito da motarsa ya yi ribas, sai ya ga almajirai suna dafa wannan gajalar tana zaɓaɓɓaka. Wai sai ya ce bari ya tuna da. Kawai ya zauna sai ya ci gajalan nan loma ɗaya, ajalinsa kenan. Da fa ya ci ta shekara aru aru, to amma yanzu ya gane in rawa in kiɗa ya canja dole rawa ta canja. Da ka gane Allah shine zamani, shi ke juya zamani. Allah shine zamani, shi ke juya zamani. Abincin wani guban wani, Daidan wani karkacewa wani, inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani in ya shafa in ya fa sai ya sha duka. To da mu kiyaye wannan. Da haka Allah yakan mu'amalanci bayi da irin ƙudurinsu, da irin hankalinsu, da irin tunaninsu. To amma hakan fa baya canja shari'a, ita shari'a tana nan a mahallinta. Yanzu kar kai takamar dan ka buga tabayyada a ƙasa, dan ka ɗau Ƙur'ani ka ɗora a ka, wai ka yi addu'a, dan ka tuɓe tsirara ka karanta surati Yasin, dan ka yi wuridi da carbin barkono, duk buƙata ta biya, ka ɗauka wai Allah ya yarda kenan. Wallahi mala'iku suna nan suna rubutawa, laifi kake yi kuma zaka je ka amsa. To Kirista ma a coci yana zagin Allah kuma yana biya masa buƙata. Ai karamcin kenan. Ai da aka ce Allah karimi ne, me ake nufi da karimi? Wanda zaka zage shi kuma ka ci arzikinsa, ka saba masa kuma ya biya maka buƙata. Amma haka fa ba yana nufin yana son ka ba ne. Karamcin ne, karamcin ne. Amma a ranar lahira zaka je ka amsa bayani. To da haka mu fahimci wannan da kyau. Ita shari'a tana nan, Allah ya saukar da ita, ya aiko annabawa suka yi bayaninta, binta kuma shine daidai, sauka daga kanta bata ne. In duk mutanen Kano za su saba wa abin da annabi ya zo da shi, yawansu ba zai wa Allah kara ne ya ce to tunda suna da yawa a ƙyale su ba. Shi Allah babu wannan a cikin ka'idarsa. In duk duniya ta bin annabi, wallahi ta bata, kuma batacciya ce, kuma Allah zai sa ta auta. In mutum ɗaya ne ya bi manzo Allah, shi Allah ya yarda da shi, shi yake so, kuma shi zai sa aljanna. Domin ka'idar wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi shine kun shirya. Amma matuƙar kuka saba masa, mafhumul mukhalafa shine ba kwa kan shirya, kun bata. Da haka mu gane wannan. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin bakance. An gane ko? Shine kamar yadda wasu malamai suka ce bakance da kudirin cewa sai da shi Allah yake biyan buƙata. A'a, kawai kayi bakance a matsayin ibada, a matsayin kana neman daɗin lada, amma ba wai kana jin sai ka yi wannan Allah zai biya ma buƙata ba, ko kana jin cewa wani cin hanci ne zaka ba Allah dan ya biya ma buƙata. Shi ba haka yake ba. Qala, manzon Allah ya ce, innahu, shi bakance, la yaruddu shay'an, baya canja komai na kaddara. Wa innama yustakhraju bihi min al-bakhil, kadai dai shi bakance ana fito da abu da shi ne daga hannun marowaci. Mana kamar yadda na sha gaya mana, idan mutum yana so ya tarbiyyantar da kansa, wanda dukkanin ɗan adam mai hankali mai wayo haka ya kamata, kullum ka rinka ganin jiya ya kake ta fuskar imani, ta fuskar daidai, to yau kuma ya ya kamata ka kasance, gobe kuma me kake so ka kasance. Ka rinka aunawa, yau ɗinka tafi jiyanka, gobanka tafi yau ɗinka, jibinka tafi gobanka. To shine kana gaba kana gyaruwa, kana kusantar lahira, ayyuka suna daɗa kyau, hanya tana daɗa kyautata. To mutum idan yana so ya tarbiyantar da kansa, wani zaka ga ajiya ya san yana da ragwanci wajen azumi, to yau kana so ka koyi azumi. To idan kana so ka koyi ibada, wani lokaci in mai dabara ne kai, sai ka rinka ɗora wa kanka ita ta hanyar bakance. Ka ce, ya Allah, yanzu tun da ni ɗan kasuwa ne, misali kenan, duk ranar da na sai da kaya a wuni na ci ribar 10,000, to sai na yi azumin kwana 3. To hikimar hakan ba wai Allah ya rinka kawo ma kwastoman ba, su kwastoman an riga an gama rubutawa, za su zo ba za su zo ba, za ka siyar ba za ka siyar ba, an gama tun ran gini tun ran zane. To amma ribar shine kai yanzu kana koyan me? Azumi a fakaice. To shi kuma Allah sai ka ga idan ya so ya taimake ka, sai ta an gizo maka kwastomomin yanzu. Yanzu sai ka ga a rana sai kai cinikin 100,000, kaga azumi goma ta uku ya hau kanka, tunda daga 10 ka ce. Gobe ma sai kaga kayi 150,000, jibi ma sai to azumin muka sai. To hikimar shi Allah yana so ya taimaka maka ne wancan alherin da kake so ka koya wa kanka ka iya. To amma wani in bai gane ba sai ya ɗauka wancan bakancan da yawa Allah shi yasa kwastomomi suke zuwa. A'a, daman tuntuni Allah ya kaddara kwastomomin ka za su zo. To wannan shine hikimar kadai bakance. Wani zaka ga yana da ɗabi'ar rowa, in dai azumi ne a zuba shi bai damu ba, sai a yi na wata 12 ma bai ci abinci ba. Amma an ka ce ba na silai 5, to an haɗa shi da bala'i. Saboda ɗan adam kowa haka yake. Dukkaninmu mu je mu binciki kanmu, za mu samu haka ne. Za ka ga a cikin ibada akwai wacce tafi baka wahala. Wani karatun Ƙur'ani ne ya fi bashi wahala, in ka gan shi da Ƙur'ani sai a Ramadana. Wannan kam abin nan ce rurruma ce, an gane ko? Saboda kowa ma yanzu yayi ake, kowa ma tafiya masallaci yake, ana sallah doguwa, ana karatun Qur'ani.
To amma wani da zarar an ce an ga watan azumin Ramadana, watan karamar sallah ya kama, to in ya daure Qur'anin sa ya rataye, an gama, sai wata shekaran Allah ya kai mu. To yanzu haka ya kamata mutum ya kasance? Ai Qur'ani muhimmancin sa a rayuwarka yafi muhimmancin abinci. Yadda dole sai da abinci zaka rayu, in ka gane rayuwa to wallahi ba za ka rayu ba ba Qur'ani. Ko mun kankanta wuridin sa ya kamata a ce kana da shi na kullun, ko da shafi ɗaya ɗaya zaka rinka karantawa. Rabin izu ne, izu ɗaya ne, izu biyu ne, a sallah ko a wajen sallah, to zaka ga rayuwarka tana kyau, tunaninka yana kyau. Wannan shine rayuwa. To in ka gane kana da lalaci wajen karatun Qur'ani, ya za ka yi ka koya wa kanka? Kaga in kai ɗan kasuwa ne, ko misali mu ce ma'aikacin gwamnati ne kai, sai ka ce duk ranar da aka yi albashi, to ni kuma insha Allahu sai na yi karatun Qur'ani izu kaza. To kaga duk wata kenan ka lizumta wa kanka yin wani adadi na karatun Qur'ani. Tunda an kai ɗan albashi ne, ai duk wata za a yi me? Za a yi albashi. Duk in albashi ya zo, to cikin abin da zan yi na godiya Allah, zan karanta adadi kaza na ayoyin Qur'ani. To wannan a misalance kenan. Wani zaka ga lalacinsa sallar dare ce, bai da kuzarin sallar dare. To shi ma sai ka sa wa kanka wani abu. Hikimar hakan dan dai ka koya. To shine abin da manzo Allah ya ce inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. To a nan wasu malamai suka ce cewa ana fito da abu da shi ne daga marowaci. Marowaci ana nufin ko dai malalaci ko mai sakaci ko wanda baya iya yin abu wanda kuma ya kamata a ce yana yi, to da bakance ake tirsasa shi yayi. Baka iya azumi sai kai bakance, to yanzu kaga bakancen ya zama dole. To kaga in ka san dole ne, kaga zaka yi me? Zaka yi. To kaga yanzu an matse ka kayi azumi baka sani ba. Marowaci ne kai, sai kai bakance na zaka yi sadaka, sai buƙata ta biya, sai kai sadakar. To kaga yanzu an matse ka kayi sadaka. To malamai suka ce cewar yustakhraju bihi min al-bakhil ya nuna cika bakance dole ne. Domin kalmar istikhraj, matso abu a fito da shi ta ƙarfin tsiya, ko me shi yana so ko baya so. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Qadari, babu ilqa'in nazari, ilqa'in nazari ko ilqa'i nazari al-abdi ne ila al-qadari. Hadisi mai lamba ta 1063, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la ya'ti ibn adama an-nazaru bi shay'in, bakance baya zai kewa dan adam da wani abu. Bakance baya zuwan maka da komai, ba shi yake sa buƙatar ka ta biya ba. Tuntuni Allah ya kaddara buƙatar kaza ta biya rana kaza ga watan kaza. Gajan haƙurinka da ɗokinka yasa sai kai bakance, kuma alheri ne, amma ka sani ba bakance ne yasa buƙata ta biya ba. Da haka mu fahimci wannan da kyau. Da haka idan ma waɗanda suke irin wa'ancan abubuwan na kawo wani launi-launi da salo-salo na addu'o'i su rinka nuna wa mutane, in ma sun ɗauka wannan wata dabaru ne wanda su suka ƙirƙiro da kansu, to su sani bakance ma da ba ƙirƙirarsa aka yi ba, Allah ne ya saukar da shi, annabi ne ya zo da saƙonsa, ko shi baya sa Allah ya biya buƙata. Ina fata an gane. Domin yana daga cikin ruɗin da muke ciki yanzu a gari, to be frank, in fito in gaya muku gaskiya, mutane suna nan suna shirme da sunan addini, an zina musu ido da sunan addu'o'i. Kaga mutane sun taru, sun tuttuɓe kaya, sun ɗaga ƙur'anai sama ko sun ɗora ƙur'anai a ka. Babu wannan a addini, babu wannan a addini, ba addini ba ne. Ko a ce ka rinka buga wani abu a ƙasa, babu shi a addini, ba addini ba ne. Ko ka zo ka kunna wuta wai za ka yi addu'a, wannan ya koma maguzanci, ya koma bautar wuta. Babu inda addini ya zo da wannan. Haka dole ne malamai su fito su gaya wa mutane gaskiya. Babu wannan a addini, ba addini ba ne, saɓan Allah ne. Ina fata an gane. Kada wani ya fake da cewa to ai an yi buƙata ta biya. Na riga na faɗa mana misali kenan. Kirista a coci yana cewa Allah yana da ɗa, Allah yana da mata. Wannan zagi ne, ba zagin da za ka yi wa Allah sama da wannan. Amma tare da haka sai ya biya buƙata, wannan karamci ne. Amma shin yana nufin cewa Allah yana son haka? Baya so. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Amma Kirista duk lokacin da zai addu'a sai ya ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Ya jingina wa Allah ɗa.
Amma kuma sai ya biya buƙatar. Wannan karamci kenan, karamci kenan. Amma ko shakka babu azaba ce ga dukkanin wanda ya yi wa Allah haka. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu da sunan addini saɓanin na manzon Allah, wallahi saɓa wa Allah ya, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wallahi waɗanda suke saɓa wa manzon Allah su kiyaye Allah, fitina sai ta same su, kuma azaba mai raɗaɗi sai ta same su. Rikicewar al'amura a duniya za su cin musu, mutuwa babu imani na iya cin musu, sannan kuma wutar jahannama tana can tana jiran su. Allah ya tsare mu. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani bakance baya zuwa wa ɗan adam da komai. Abin nufi baya zuwa da abin da kaddara bata riga ta rubuta ba. Duk abin da kaga mutum ya samu ba bakancansa ne ya bashi ba, kaddara daman ta rubuta cewa hakan zai faru. Daka la ya'ti ibn adama an-nazaru bi shay'in lam yakun qaddara lahu. Bakance baya zai kewa ɗan adam da wani abu wanda ba a kaddara masa ba. Walakin sai dai yulqihi an-nazaru ila al-qadari, shi bakancan ta sake ka yake ya kai ka inda kaddarar ka take. An gane ko? Yanzu kamar kasuwanci ne, kasuwanci shi ke ba da arziki? Sai dai me? Yana kai ka zuwa ga arzikin, shi sababi ne kawai. Yanzu abinci shi yake kosarwa? A'a, amma sababi ne, yana kai ka zuwa ga kaddarar koshi. Yanzu magani shi ke warkarwa? A'a, amma yana kai ka zuwa ga kaddarar warkewa. Da haka ka ɗauki bakance ma ka bar haka, sababi ne. To wanda ya fahimci Allah ya san shi Allah ganin damarsa ne ya sanya wa al'amura sabubba, amma yana iya yin su babu me ba sababi. To kar ka ba wa sababi tasiri irin na Allah. Shi Allah shine mai yi, da sababi ba sababi sai ya yi aikinsa. Ganin damarsa ne ya yi abubuwa da sababi. Ganin damar Allah ne ya sa in ka ci abinci sai ka koshi, in ya ga dama sai ya kusa da kai ba abinci. Ganin damar Allah ne ya sa in ka sha magani sai ka warke, in ya ga dama sai ya warkar da kai ba magani. Ganin damar Allah ne yasa in kai kaza sai ya ma kaza, in ya ga dama sai ya ba kaza. Ganin damar Allah ne in namiji da mace suka sadu sai a samu ciki sai a haifi ɗa, in ya ga dama sai a yi ta saduwar ya hana ɗan. In ya ga dama sai ya ba da ɗan ba tare da namijin ya sadu da macen ba, kamar yadda ya ba Nana Maryam. In ya ga dama sai ya ba da ɗan da uba babu uwa, kamar yadda ya ba wa Adamu Hawwa'u, shine ubanta ba ta da uwa. Da ya ga dama kuma dukkan mu sai ya ba da mu ta hanyar uwa da uba. To abin da yake nuna mana yana yi da sababi kuma yana iya yi ba sababi. To amma wani sai ya ɗauka cewa sababi dole an yi riko da shi sai an samu, ba haka ba ne ba. Sai kai ta zuwa kasuwa sai Allah ya hana kuɗin. Sai kai ta sana'a sai ya ƙi baka arziki. Sai kai ta shan magani sai ya ƙi warkar da kai. Wannan ganin damarsa ne. Da haka kar wani ya zo ya maka dabara, ai wannan maganin kamar da yankan wuka, ai in an sha kaza, da Allah magana banza ce, saboda ya san dolo ne kai. Kawo dai mu gwada. Ko Bahaushe asalin cewa magani, wai me asalin magani? Magani, ma yi magani, wannan shine gaskiya. Ba na mu gwada, ko ba haka ba? Amma ba dole ba ne, ma yi magani, in an yi an gani to. Amma kawai ka zama ba gidaje mai magani yana ka zo ka gwada, ya nema wayo yana cewa kamar yankan wuka kaza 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 kaza. Kuma ka san masu magani dabara ce da su. In dai mai magani yana tallan magani to sai ka ji akwai cutar ka a ciki. Allah wallahi. Da kaza da kaza sai ka ji kamar kallon cikin ka yake da kaza, to dabaran nema ce. Dabaran nema ce. To wani zaka biye musu, yau ka sha na wancan, ka sai na wancan bai kare ba, wancan ma zaka ji nasa yafi zakin baki, sai ka sai nasa shi ma bai kare ba, zaka ji wani yafi, to duk sai su rikita ka. Sai ka wayi gari duk sun kacaccala maka jiki. Wancan ya ɗirka ma wancan, wancan ya ɗirka ma wancan, wancan ya ɗirka ma wancan. To shi kuma ka san mara lafiya ba wanda ya kai shi gaggawa. Allah Allah yake ya warke. Ina ba ta an gane. To da haka dai mu gane cewa Allah shine mai yi, in ya so in ka bi sababi sai ya yi ma, in ya so ka bi sababin ya ƙi, in ya so ya yi ba sababi, subhanahu wa ta'ala. Da haka manzo Allah ya ce walakin yulqihi an-nazaru ila al-qadari, sai dai shi bakance yana taimakawa mutum ne zuwa ya je ya riski kaddara, qad qaddara lahu, wacce tuna an kaddara masa, fa yastakhriju Allahu bihi min al-bakhil. Dan haka Allah yana yin amfani da bakance ne kawai wajen fito da abubuwa daga hannun marowata.
Ibada ce baka yi sai kai bakance, to kaga yanzu an tatso ta daga gare ka. Sadaka ce baka yi sai kai bakance, yanzu an fito da sadaka kuɗi daga hannunka, ko kana so ko baka so. Fa inna ma yastakhriju Allahu bihi min al-bakhil. Fa yu'ti alaihi ma lam yakun yu'ti alaihi min qabl. Yoso da dama Allah sai ya baka abin da da bai baka ba ta hanyar bakancan da kai, amma ba wai dan sai da bakancan ya baka ba. Ina fata an fahimta. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Aymani wan Nuzur, babul wafa'i bin nadhari wa qawluhu yufuna bin nadhar. Babun man nazara ay yamshiya ila al-Ka'aba, babun da yake bayani akan wanda ya bakancan cewa zai je Ka'aba a ƙar. An gane ko? Yanzu mu ɗauka duk wata buƙata da kake da ita, buƙatunmu daban-daban ne. Yanzu wani buƙatarsa ya fi kowa kuɗi a layinsa na kasuwa, wani ya fi kowa lafiya in mara lafiya ne, wani ya fi kowa cin jarabawa in ɗalibi, kowa da buƙatarsa. To yadda kowa ya haukace akan buƙatarsa, wani zai iya cewa Allah in dai ka biya min buƙatata ni sai na je maka a ƙar. To mu ƙaddara mutum sai ya irin wannan, to ya abin zai kasance? Ka san lokacin da mutum zai ce zai je maka a ƙar, kai ka san dai daga Najeriya yake, to idansa ya gama rufewa, idansa ya gama rufewa. Kuma cewa zan je maka a ƙar ba fa wai larurar ba abin hawa ba ne. Tun a da mutane suna irin wannan bakancan, kuma akwai abin hawa, akwai jaki, akwai doki, akwai alfadari, kai akwai sa da raƙumi ma duk ana hawan su. To amma wani kawai saboda idansa ya makance so yake kawai Allah ya biya min, sai ce Allah in ka biya min buƙatata zan je maka a ƙar daga garinmu. To duk wanda ya yi irin wannan bakancan, me shari'a take cewa game da shi? Ina fata an gane. Domin har yanzu za a iya samun wanda zai yi irin wannan bakancan. Yawan ajiya ma an yi, ina a yau? Ai min babu aula. Hadisi mai lamba ta 1064, hadisu Anas radiyallahu an, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'a shaykhan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani dattijo, yuhada baina ibnaihi, an tallafo shi tsakanin ƴaƴansa maza guda biyu, ya dafa kafadar wannan, ya dafa kafadar wannan, suna tafiya da shi. Alamar yayi ne ya kasa tafiya, ya kasa tafiya. Ba tsufa ba ne yake sa wannan. In kaga mutum an tattallafo shi, kafarsa ce da matsala. Ta yi tsoho ne, ta yi ba tsoho ba ne, amma dai yana da matsalar kafa. Shi wannan dattijan da annabi ya gan shi an tattallafo shi, kafarsa ta gaza, baya iya tafiya. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, ma balu hadha, me ya faru da shi ne haka na ga kun tattallafo shi baya iya tafiya? Ƙalu, sai suka ce, nazara ayyam shiya, bakance na cewa in Allah ya biya masa wata buƙata zai zo maka a ƙar. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, inna Allah an ta'azibi hadha nafsahu laganiyun. Allah game da azabar da wannan yake wa kansa ya wuce haka. Ubangiji mawadaci ne, ba sai ka azabtar da kanka zai maka abu ba. Allah wadatarsa baya buƙatar cewa sai ka azabtar da kanka sannan zai ɗauko wani abu ya baka. Saƙon kenan. Kamar wuta ce da Allah maɗaukin sarki ce zai sa mutane a wuta. Wani sai ya ɗauka cewa ai Allah in ya sa mutum a wuta kamar wata morewa yayi. A'a, ba kamar ɗan adam ba ne kai masa laifi ya zane ka, kana kuka yana jin daɗi. Ko kuma ka muzanta masa, ka ɓata masa rai, wata musiba ta same ka sai me? Sai ma dariya ya more saboda ya ga an kama ka. To Allah ba haka yake ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai da azabarku inda kun masa abin da yake so, inda kun yi daidai? Kuma abin da Allah ya ce mu yi na daidai, mu za mu mora ko shi zai mora? Mu za mu mora. In ahsantum ahsantum li anfusikum. In kun yi nagari kanku kuka yi wa. Allah baya buƙatar komai a wajen bayi. Da ya ce ka yi gaskiya, in kai gaskiya amfanarsa za ta yi, kai za ta amfana. Da ya ce ka zama mutumin kirki, in ka zama mutumin kirki amfanarsa za ka yi, kai za ka amfana. To haka in ka lalace ma wa zai cutu? Kai. Tausayin da yake maka ne ya ce ka zama nagari, amma ba dan nagartaka za ta amfane shi da wani abu ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan mutumin ya ce, kun ga wannan mutumin, azabar da yake wa kansa, Allah mawadaci ne gabaranta, baya buƙatar ta. Cewa sai ka tafi maka a kar sannan Allah zai baka lada, Allah baya buƙatar tafiyar ka a kar. Shi dai kawai da ya ce ka je maka, ka je maka.
Kuma in za a samu hanya mafi sauƙi, to shi Allah sauƙi yake so. Yanzu ka ɗauka wani ya tafi Maka a ƙar, wani ya tafi a jirgi, wani ya tafi a mota, wani ya tafi a keke, wani ya tafi a jaki, wa ya fi lada? Wasu malamai suka ce duk babu fifikon lada ta wannan ɓangaren. Waye da ya je Makka ya yi abin da aka ce a yi shine ya fi lada. Amma ba wai hanyar da ka bi ka tafi ba. Yanzu kamar ko a jirgin ne, wanda ya tafi international da wanda ya bi pilgrim, wasu malamai suka ce ɗaya ne, babu bambanci. Saboda hanyar da aka bi aka yi tafiyar ba ita ce abin dubawa ba, abin da aka je aka yi shine abin dubawa. Shi yasa manzo Allah ya ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. Wanda yayi aikin haji bai yi zancen banza ba, bai yi kwarkwasa ba, bai yi duk abin da aka hana mai aikin haji yayi ba, to shine zai dawo kamar ranar da uwarsa ta haife shi, an wanke mai zunubai. Amma ba wanda ya je a kar, ko wanda ya je a jirgin yawo, ko wanda ya je a tawagar alhazai, ko wanda ya je a keke, ko wanda ya je a kar ba. Amma waɗansu malaman suka ce idan ba ka da abin tafiyar sai wannan, sai ka tafi a wannan, to Allah zai baka lada gwargwadon wannan. Amma kana da damar ka tafi a jirgin sama, sai ka ce bari ka tafi a kar, to aikin banza kai. Waye ce da kai? Kai ka azabtar da kanka. Wannan wahalar da ka ƙara wa kanka, Allah bai ƙara maka ba. Hasali ma ca yayi yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah so yake ku samu sauƙi, baya so ku sha wahala. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumi azabar da yake wa kansa ba ruwan Allah da ita, Allah mawadaci ne gabaranta. Abinda wannan yake nufi, idan kai bakancan zaka ba wa kanka wata wahala a jiki, to kar kai. Akwai yanzu wanda zai yi bakance ce na daina cin nama. In dai ba likita ne ya ce daina ci ba, ci kayanka. Ba a bautawa Allah da kin cin nama. Ina fata an gane. A da an yi haka, amma yanzu babu wannan. Annabi Yaqub alaihi salam ya yi bakance na ba shi da lafiya, ya ce in Allah ya warkar da ni to zan daina shan nonon raƙumi da naman raƙumi. Shi kuma a rayuwarsa a duniya ba abin da ya fi so a abinci sama da naman raƙumi da nonon raƙumi. To sai Allah ya ba shi lafiya. Shikenan sai aka tashi gidan Yaƙubu ba a shiga da nonon raƙumi, ba a shiga da naman raƙumi. To ƴaƴansa sai suka ɗauka haramun ne ci. Sai suke yaɗawa, ai haramun ne cin nonon raƙumi, cin naman raƙumi, shan. Sai Allah ya ce a'a, kullu da'ami kana hillan li bani Isra'il. Duk wani abinci halal ne ga banu Isra'ilawa, ƴaƴan Annabi Yaqubu su ci kayan su. Sai Allah ce illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da shi Isra'ilan ne da kansa, Yaqubu kenan, ya haramta wa kansa. Shi kuma tarihin shine rashin lafiya yake yi, ciwon jijiya, ciwon ya dame shi, yayi magani Allah bai warkar da shi ba. Sai ya ce Allah in ka warkar da ni, ni kuma zan zaɓi abincin da na fi so da abin shan da na fi so in daina ci. Sai Allah ya warkar da shi. To shikenan sai ya cika bakance, sai ya daina ci. To kaga wanda zai zo ya ce maka Allah ya haramta shan nonon raƙumi, ya haramta cin nonon raƙumi, ya fake da wannan, to yawa Allah ƙarya. Allah ba shi ya haramta ba, Yaqubu ne ya bakance ya daina ci. Shi yasa ya ce kul ka ce da su fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. A kawo at-taura a karanta ta ku gani inda gaske ne. Ba inda at-taura ta ce kar a ci nonon kar a sha nonon raƙumi, kar a ci naman raƙumi, babu. Qul ma ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi. Ba wani abin da yake haram in ba wanda Allah da kansa ya haramta ba, amma dan wani ya haramta abu, wannan ba ya zama haramtacce a shari'ar Allah. Ina fata an gane. Daka wa amarahu, annabi ya umarci wannan mutumin an yarkaba, cewa a dora shi akan abin hawa ya ci gaba da tafiyarsa. Daka abin da ake nufi da wannan, ko yanzu ne kai ba kancan wani abu wanda shari'a bata sa ka ba, da ka ji wannan hadisin to ka karya bakancanka. Idan mutum ya yi bakancan in Allah ya biya masa buƙata sai ya je Maka a ƙar, malamai suka ce to kalmar a ƙar ɗin ya cire ta ya tafi a jirgi. In Allah ya biya masa buƙata sai ya ci tuwo ba nama, to kalmar ba naman babu ita a shari'a, ci tuwonka da namanka. In Allah ya biya min buƙata kaza sai na cinye gayan fura ba nono, wa ya saka? Sha da nononka ya fi daɗi. To wannan shine abin da shari'a take so, saboda dai neman sauƙaƙa mana, yuridullahu an yukhaffifa ankum. Duk wani abin da sunansa wahala da alaƙaƙai da damuwa, shari'ar musulunci ba ta so.
In kaga mutum yana wahala a musulunci da sunan addini, shi ya jawo kansa. Ɗayan biyu ne ya jawo masa, ko son zuciya ko jahilci, ko duka biyun. Akwai wanda ba za ka ce jahili ba ne, amma son zuciya ne. Yanzu mutumin da zai zo yana karanta Ƙur'ani amma ya ɗora a ka, ai ba jahili ba ne, amma me son zuciya ne. Mutumin da zai zo yana karanta tabayyada yana bugawa a ƙasa, ba jahili ba ne, domin ba zai yi yana da jahilci ya iya karatu ba, amma menene? Son zuciya ne. To amma wasu ‘yan amin amin kuma jahilai ne, su ‘yan ɗaukan amarya ne, in an ce a ɗauka a ɗauka, in an ce a sauke a sauke. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabu Jaza'is Saidi, babu man nazara al-mashya ila al-Ka'aba, hadisi mai lamba ta 1065, hadithu Uqba ibn Amir, hadisin Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce nazarat ukhti an tamshiya ila baitillahi, ‘yar uwata ta yi bakance na za ta yi tattakin tafiya zuwa ga ɗakin Allah, daga Madina za ta je Makka, ko dai ta yi umra ko ta yi hajji. To amma fa a ƙar wa amaratni, sai ta umarce ni an astaftiya lahan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, in tambayo mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wannan bakancan nata daidai ne? An gane ko? Uquba ya ce fastaftaituhu, sai na kuje na tambayo manzon Allah fatawa. Faqala alaihi salamu, sai ma'aikin Allah, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya ce litamshi walitarkab, ta yi tafiyarta kuma ta hau abin hawanta. Domin dole duk yadda za ka hau abin hawa a wani wajen sai ka yi me? Sai ka yi tafiyar ƙas. To duk ta yi kayanta, inda take buƙatar hawa ta hau, inda take buƙatar tafiyar ƙar ta yi. To da ka an soke wannan, babu wannan. Wannan ya shafi hatta irin abin da bokaye ko malaman tsubbu ko malaman bid'a suke ba wa mutane. Idan an yi maka addu'a, ka yi sadaka da nono. To kai kuma saboda jahilci sai ka ɗauka sadaka da nonon wata falala ce. Far'aniya laya ko tunda an ce ai nono, shirme ne kawai, jahilci ne. A kai sadaka da waina amma gaya ba miya, me ya hana a ci da miyar? A yi sadaka da kuli-kuli amma guda tara, me ya cinye ɗayan su zama 10? Da kuli-kulinka da wainarka da me ɗinka, kai kake da buƙatar kayanka, Allah baya buƙatar kuli-kulinka. Yo ba kuli-kulin da kai ka shar'anta wa kanka ba, ragon layya ma Allah ya ce kai ku shiga taitayinku, ba fa naman ku muke buƙata ba, ku za ku cinye abinku. Layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Shi Allah tsoron Allah yake dubawa, kyawun niyya. Amma da namanka da farfesunka da kayan cikinka da gandarka, duk kai kake cinye abinka, ba ruwan Allah da karkai wa Allah wani ci da buguzin. Da haka mu fahimci wannan rashin wayewa da wannan shi yake bawa malaman tsubbu da malaman bid'a damar su rinka cin karansu ba babbaka, suna ci da mu, suna wawantar da hankalinmu, suna mana kantawaye a addini. Ina fata an gane. Amma idan an san kai ka waye, ai ba za a yi maka wannan shiriri ta ba. Wani malami ya zo ya ce maka ka samo waina guda 90 da kaza, to ta me a kai waina 90 da kaza ina? Amma da yake wawa ne kai, da ka jibgo masa waina, kai baka ci ko ɗaya a gidanka ba, ka tattaro ka kawo, shi kawai da ka tafi ya ce ka kawo gaya saboda kar kai masa jigari jigarin miya, kuma ya karɓe kuɗin cefa ne baka gane ba, kana tafiya zai sa a yi masa farfesu ya cinye wainar. Kai kana can kana shan wahala, kashi yana sharɓar dabge. Me ya ja? Jahilcinka ne ya ja. Da kana da hankali da wayo, ka yi karatu, ka saurari malamai, ka ji aya da hadisai, da ba za ka zama wawa a addininka ba, ba za a damfare ka ba. Haka za ka yi ta ganin abubuwa na ban mamaki, abubuwa iri daban-daban. A ce da kai ka daina shiga gidanka da sallama, ko an yi maka sallama kar ka amsa, laƙanin zai kare. Shi laƙanin a rasa abin da zai karya shi sai amsa sallama, banda shedanci. Ko kakkaci miyar kuka tana karya laƙani, ai ko kayi asara. Daddaɗa dai ba haɗejiya a ce baka ci ba, ai an cuce ka. A cewa ne in ka ci kaza banda karya kashi, ka gwaguyi sama sama, ai ka zama banza. Ka ci kaza baka karya kashi ba. Duk irin waɗannan abubuwa daga ƙin gaskiya sai ɓata.
Kuma duk wanda bai bauta wa Allah ba, sai Allah ya haɗa shi da bayi ƴan uwansa sun bautar da shi. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Fa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ce duk wanda ya kangare mana, sai mun haɗa shi da wani shaiɗanin mutum ko shaiɗanin aljani ya ta wasa da hankalinsa. Allah ya gaya maka ƙiji, wani mutum ɗan uwanka wanda ƙila bai kai ka ba ma ko daidai yake da kai, shi ya ta baka umarni kana bi, kuma ba ladan komai, ƙarshe asara za ka yi. Tsammani kake na in ka bi shi za ka samu abin duniya, ƙarya ne, ƙarya ne, bai isa ya baka ba. In yana bayarwa ya ba kansa bana. Duk wanda yake ganin yau sai ka bi shi zai baka, za ka samu kaza, rabu da shi ka gani in ba za ka samu ba. In ka rabu da shi ka ga baka samu ba, daman ba rabanka ba ne. Kuma wallahi ko ka bi shi ba za ka samu ba. Domin ka'idar Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. In Allah ya bayar, in duk duniya ta ce ba za a yi ba, wallahi ba wanda ya isa. Har ka rinka tsoron wani zai hana ka, wani zai danne ma, ai kai ne aqidar ka ta samu matsala. Kyale Allah da al'amarinsa ka gani. In duk duniya ta taru ta ce sai an yi, in ya ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Barin ku zai ku yi ta hayaniyar ku. Abin mamaki, Larabawan jahiliya su fi mu wannan tauhidin a yau. Ɗaya daga cikin Larabawa fa yake faɗa, ya man aludhu bihi fi ma u'ammiluhu wa man a'udhu bihi fi ma uhadhiruhu, la yajburu an-nasu azman anta kasiruhu wa la yahiduna azman anta jabiruhu. Yace ya wanda nake nema a wajensa in ina nema, ya wanda nake fakewa a wajensa in ina jin tsoro. Yace duk duniya in ka karya kashi ba wanda isa ya daura shi, kuma wallahi in ka daura, in duniya ta taru ta karya ba za ta iya ba. Ba ma guje ya san wannan, a ce wanda yake la ilaha illallah ayo bai san wannan ba, ai akwai matsala. Dan adam ba abun tsoro ba ne, abun abokin mu'amala ne, abun a mutunta juna ne, amma ba abun tsoro ba ne ba. Shi yasa Allah yake ce mana fala takhafuhum wa khafuni, fala takhshawhum wa khshawni. In ka zama kana tsoron wani ba Allah ba, to matsalar daga kai ne, raunin imani ne, baka san waye dan adam ba, baka san waye Allah ba. In ka san waye dan adam zaka gane ba abun tsoro ba ne. In kuma ka san Allah, to zaka san Allah ba abun wasa ba ne, shine abun tsoro. Amma yau da yawan mu mun daina tsoron Allah, ƴan uwanmu mutane muke tsoro. Sai mu keta dokar Allah, mu taka, mu tsallaka. Amma ɗan adam muna tsoron kar mu fusata shi, kar abincinmu ya lalace, kar kaza. Kan a haife ka wa yake baka abinci? Da kake cikin uwarka wa ya kai ma? Bai ma san ka ba a wannan lokacin. Shi lokacin da yake cikin uwarsa wa yake bashi abinci? In ya mutu wa zai baka? Kaga da haka ba dan adam ba abin tsoro ba ne, abin a mutunta ne. Ubangiji ya halicce mu tare da juna dan mu girmama juna, dan mu mutunta juna, dan mu kyakkyawan mu'amala da juna, amma ba dan mu ji tsoron juna ba, ba dan mu ji tsoron juna ba. Wanda ya cancanta a ji tsoro shine Allah. Duk wanda ya nufo ka da sharri, in ka dogara ga Allah, Allah ba abin da zai maka. In ka ga wani abu ya same ka, dama Allah ya kaddara zai same ka. Wa alam anna ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabu Jaza'i Sayd, babu man nazara al-mashya ila al-Ka'aba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba da lada.